Kaɗai ta isa. To ga shi wannan shi ma na karatu ne daban, a wani layin daban, da wasu hujjoji daban. Amma duk mai hankali ya saurara zai san cewa a matsayinsa na musulmi yana da buƙatar ya ma tsaya ya fahimci maganar da ake tukuna. Ya ma tsaya ya fahimci ta. Duk wani musulmi wannan karatun ya shafe shi, sai dai wannan addini bai dame shi ba. To, wa wasu da la yakhfa ala al-munsifi ma fihi min at-takalluf. Cewar su riwayar Umar ne tana fassara riwayar Anas. Duk mai hankali ya san cewa kafa hujja ce da a takalluf aka yi. Ƙarfi da yake kawai. Iya yi ba istidlali ne, takalluf. Amma kuma mai adalci. Dan yanzu sai da adalci. Kuma adalci ne shi suka rasa tun a farko, suka koyarwa da al'umma rashin sa. Irin na abin da muke gani, na ta yi wani maguɗin da ake wajen yadda saƙonka. Ai ka duk wannan fa nau'in irin wancan irin. Mu yanzu akwai wani malamin da za mu tunanin harafi a cikin taro mutum ya bayani karatu. Saboda ne, alhamdulillah mun zaɓar wa kanmu yarda da gaskiya da tabbata ba mu da matsala da ita. Duk zafin mutum, duk bala'insa ba ma tsoronsa. Saboda ni ɗayan abu biyu. In ya faɗi gaskiya ba ma ɗauka ta sace. Za mu yi gyangen da shi wajen aiki. Ba mu taɓa jin gaskiya wani mun ji tasa ba ce. Sai mun ji ta mu ce